Misbah, Episode 30, Episode na 30. Aiko sai Dr. Bahijja ta ce, "Gidanku gidanmu ne, ko mama?" Mama ta girgiza kai, "Ƙware kuwa." Sai ta kalli Dini tana masa gwalo, ta ce, "Gidana kuwa gidana ne ni ɗaya. Baba Andi, daga yau in ya zo kar ki buɗe masa ƙofa." Baba Andi ta yi dariya ta ce, "Ni na isa in shiga tsakanin yaya da ƙaninta?" Dini ya yi dariya ya ce, "Yawwa Baba Andi, daga yau kin zama babbar abokiyar, zan shigo in yadda nake so gidan yayata." Bahijja ta ce, "In kuwa ka yi wa yayarka ɓarna za ka sha bulala." Dariya suka yi duka har da Alhaji. Mama ta kalle ta ta ce, "Allah ya miki albarka 'yan nan." "Amin mama," ta faɗa kanta sunkuyi. Ta ce, "Ku yi ta mana addu'a mama, kuna sa mana albarka, insha Allah Allah zai taimake mu." Dini ya kalle ta yana dariya tsokana, zuciyarsa cike da son ta, ya ce, "Allah ya miki albarka 'yan nan." Sai ta harare shi, "Mama, kin ga yaron nan ya rena ni ko?" Alhaji ya kalle ta yana murmushi ya ce, "Zan baki bulala ki dinga zane shi." Suka yi dariya duka, ta ce, "Yauwa baba, gara in fara zane shi don na ga girman jikinsa na zolayarsa." Dini ya ce, "A, to wata ma ta yi girman jikin mana." Mama ta ce, "Dini, na ga alaman ni ma zan fara maka bulalar." Nan suka yi ta dariya suna hira har wurin ƙarfe 9 suka yi niyyar tafiya. Bahijja ta raka su har mota. Ta lura da wani irin mayataccen kallo da Dini yake mata. Haka ta gan shi cikin tsananin farin ciki. Sai dai bata zurfafa tunani ba, ta kau daban a ranta, amma ta rasa me yasa kallon yake yawan faɗo mata a rai. To Dini da iyayensa suka ziyarci su Shamsi tare da sauran dangi. Shamsu yayansa da Farida kam sun sha mamakin ganin yadda Dini ya ware har abinci ya zauna suka ci tare da shi da Faridan da yaransu ana wasa da dariya. Tun Farida na jin wani iri tana takura har ta ware tana kallonsa tana mamakin ganinsa haka. Ya kuwa nuna mata shi ɗan duniya ne, ya dinga janta da hira, anti Farida kaza, anti kaza ya yi. Tun ba ta da niyyar sakewa har ta sake. Dini kuwa har cikin ransa ya gama da Farida da tunaninta ko soyayyata. A halin yanzu duniyarsa, farin cikinsa da shauƙinsa suna ga Bahijja. ‘Yan uwa da abokan arziki kowa ya munna da sabon canjin da aka samu daga Dini. Farida ta yi masa munna sosai, amma sai kuma ta tsinci kanta a cikin wani bakon yanayi na rasa soyayyar Dini da ta yi. Sai a lokacin ta ƙara fahimtar abin da ya yi. Addu'a ta yi ta yi har ta samu sauƙin abin, saboda ita har yanzu cikin ƙasan zuciyarta akwai Dini a binne. Sai dai za ta ci gaba da jurewa da kuma rungumar rayuwarta da mijinta da 'ya'yanta, ba za ta taɓa tono shi ba. To a cikin wannan lokacin Dini da mahaifinsa suka yi ta shiga da fita da buge-bugen neman makeken fili a kusa da asibitin Bahijja, don a nan ya ce wa mahaifinsa yake so ya yi gidan gonarsa. Shi dai bai tambaye shi dalili ba, ya biye masa, don yanzu duk abin da Dini ke so shi ake yi masa da sauri ma kuwa. Shakuwa da soyayya ta musamman ta shiga tsakaninsa da mahaifinsa, gaba ɗaya Dini ya dawo sabon mutum. To abinka da masu gidan rana wato kuɗi, lokaci ƙanƙani aka gama gina wa Dini gidan gonarsa, aka ɗaukar masa ma'aikata masu taimaka masa da komai, duk wani abin da yake buƙata an sa masa shi ciki. A hankali wurin ya dinga haɓaka yana yi wa Dini yadda yake so. Irin farin ciki da jin daɗin da ya tsinci kansa a wannan lokaci ba a magana, yayin da ya sako Bahijja gaba da nasa salon tsokanar wanda ya samo, wato wata lamba ya samu yana tura mata saƙonnin text messages. Tana zaune ofis ɗinta tana karance-karancenta ta ji wayarta ta yi ƙara, alamar shigowar saƙo. Ta ɗauka ta buɗe, gabanta ne ya ba da ras. Misbah shi ne abin ta ga an rubuta. Ta yi bala'in ruɗewa saboda duk duniya mutum ɗaya ne ya san ita ce Misbah wanda yanzu baya duniyar. Kafin ta gama fita daga wannan rikicin sai ta sake ganin an turo mata wani. "Na san cewa ke ce Misbah." Miƙewa ta yi tana sake maimaita saƙon a ranta. Mamaki ya bayyana ƙarara a fuskarta. Nan ta yi saurin mai da amsa. "Waye kai? Wrong number."
Sai ko ya ba ta amsa, "In wrong number ce, me yasa kika tambaye ni?" Nan ta yi saurin kiran layin, amma sai ta ji a kashe. Ta yi shiru tana tunani. Duk wanda ya yi abin nan ya san abin take tunani, ya san za ta kira. To waye ne? Ko da wasa bata taba kawo Dini a zuciyarta ba, hasali ma ta kasa kawo kowa a ranta. Haka ta yi aikin wunin da abin a ranta. Tana sallama gidanta kuwa wani saƙon ya shigo. "Allah ya huce gajiyarki, Misbata." To yanzu abin fa ya fara taɓa mata rai. Wacce kowane ɗan renin wayon ne? Da ya tsaki. Za ta wuce ciki sai ta ji muryarsa, "Haba, Madam Bahijja, wucewa haka ba kya duba gabanki? Tun ɗazu na zo ina jiranki, awa ta guda, na samu Baba Andi, ita ma har ta gaji ta tashi, amma ni ban gaji da jiranki ba. Haba abokiyata." Bahijja ta harare shi. "Gama cin abincinka ka sha ruwa, maza ka je gida ka yi wanka ka kwanta ka yi bacci, kana da aiki gobe." Ya saurin miƙewa ya sha gabanta. "Wa kike cewa yaro? Wai an faɗa miki shekara 30 wasa ne? Matsani ka bani guri, 30 ɗin har wata kayan gabas ce, a kaina dai 30 ka ba komai ba ce." Har ta so tafiya ya sake shan gabanta, ya harɗa hannu tare da shan mur, ya kuwa kafa mata idanunta. "Waye yaro?" Muryarsa da irin salon kallon da yake mata duk suka rikita ta, ta rasa me yasa take jin shakkarsa. Nan dai ta dake, murya na rawa ta ce, "Waye kake zarewa ido, wa za ka ba wa tsoro? Ni da waye a wurin?" Cikin muryar raɗa mai kashe jiki ya ce, "Yaya ta Bahijja da abokiya ta Bahijja, ita nake ba wa tsoro, kuma na ga ta tsoratan." Gaba ɗaya ta rikice, ta ji jikinta na ɓari. Da ƙyar ta iya ɗaga ƙafa ta yi ciki da sauri, ya bi ta da kallon ƙauna yana murmushi. Can ya jiyo muryarta tana cewa, "Ka fita, ka kira Babu Andi ta rufe mana ƙofa, kuma kar ka sake zuwa mana gida da dare." "Zan zo koyaushe nake so, kuma in kin isa ki fito ki fuskance ni ki hana ni." Nan ta leƙo kai ta ce, "Na fuskance ka, sai me?" "Eh, ki kalli cikin idona in kin isa." "Na ƙi ɗin," ta faɗa tare da rufe ƙofar da ƙarfi ta sa makulli. Wannan yaro ya zame min damuwa, gurin aiki da gida duk bai ƙyale ni ba, sai na haɗa shi da mama. Tana cikin wannan mitar sai ga wani saƙo ya sake shigowa. "Ki tabbatar kin ci abinci kafin ki kwanta, kar ki kwana da yunwa, Misbata." Tsaki ta yi, ta kashe wayar ta kwanta a wurin. Ko kayan jikinta bata cire ba ta kwanta a ƙasa, zuciyarta cike da tunani kala-kala, musamman na waɗannan saƙonnin da ke shigo mata. Can ta kauda tunanin, ta soma tunanin yadda Dini ya saki jiki da ita sosai. Ta yi zaton in yi warke a yadda ta san shi da zai fita harkar ta ne, amma sai wata sabuwar shakuwa ma da ta ƙaru da kusanci da ta yi da shi lokaci guda sun zame mata kamar ‘yan uwa shi da mahaifansa da ‘yan uwansa. Tabbas, da haka kowane mara lafiya yake mata, da duk kusan mutanen ƙasar nan sun zama ‘yan uwanta. Shi dai Dini daban yake, mutumin kirki ne, mutumin ƙwarai. Dariya ta yi da ta tuna halayyarsa da yadda yake yawan nasara a kanta. Dini ƙanena, ina son yanayinsa. Ta yi wa kanta murmushi, sannan ta sa hannu ta ɗauko hoton Dr. Musliu da ɗanta tana kallo tana jin tsananin kewarsu. Allah ya ji ƙanka, ya maka rahama masoyina, Muhammad ɗana, Allah ya maka albarka, ya albarkaci rayuwarka, Allah ya kare min kai a duk inda kake. Hawaye ne ya dinga gangaro mata, ta tsinci kanta cikin kewa kamar yadda ta saba kowane dare, da hakan bacci ya ɗauke ta. To haka Dini ya sa Bahijja a gaba da tura saƙonni ya hana ta saƙat, wani lokaci sai ya zo gabanta sai ya tura mata saƙon. Nan da nan zai ga ta rikice ta yi wurgi da wayar, har ya zamana tana shakka kunna wayar. A dole take amfani da layin saboda shi ne layin da aka santa da shi, ana iya neman ta. Haushi ya kama ta, ga matsalar mai matsa mata da text da bata san waye ba, ga Dini kusan sati guda bata gan shi ba. Ta yi masa waya bai ɗauka ba, kuma bai kira ta ba. Daga nan ta kira mama wadda ta tabbatar mata lafiyarsa ƙalau, aiki ne masa yawa.
Tsaki ta yi ta kasa ƙulla komai, can ta yanke hukuncin leƙa shi a ma'aikatarsa. Tun da ta shiga ta hango shi yana aiki, bai zauna ba, yana ta faman kaiwa da kawowa da ma'aikatansa, ya leƙa wannan fannin, ya leƙa wancan. Can ta ga ya hau tractor, motar noma, yana zaga cikin gonar tasa. Ta sa masa ido tana kallonsa tana murmushi. Nan take ta tsinci kanta cikin nishaɗi, tana jin daɗin ganinsa haka, tana matuƙar sha'awar halinsa, wasa da dariya da ma'aikatansa gami da mutunta su, haka tsakaninsa da dabbobi, kaji da sauran tsuntsaye tamkar abokanansa.